Magana ake ta harkan data. Kasuwancin data ya kasance kasuwancin da ya fi tashe a yanzu haka, sabida sauƙin shi, sauƙin sha'anin shi, ba ruwanka da shago, hayan shago babu ruwanka da shi. Sannan kuma a ko'ina kake kasuwancin ka zai ci gaba da tafiya. Ba irin kasuwancin daga da zaran ka bar gari ko ka tafi wani damuwanka a ce kasuwa ya tsaya ba. A'a, kasuwancin data kasuwa ne da za ka iya ci gaba da shi a ko'ina kake. Sannan kuma na biyu, sauƙin farashin farashi. A matakin farko akwai waɗanda ake kiransu data vendors, ma'ana wanda za su yi rijista a site kamar misali ksmartdata.com, su yi rijista su fara sayarwa. Suna samun ribar ₦80, 70 a kowane gigabyte ɗaya. Waɗannan su ne matakin farko waɗanda ba su jarin da suke buƙata bai wuce 15, 2000, 3000 ko 5000 zuwa makamancin haka ba. So akwai kuma na sama da su, ma'ana waɗanda suke ba da website ɗin, waɗanda suke da website da application wanda ake amfani da shi a downloading a yi rijistan data ɗin. Idan suka tara customers da yawa, su sun fi kowa riba, saboda in kana da customers da yawa, duk ƙanƙantar riban da ke samu za ga ya haɗu ya zamanto riba mai yawan gaske. Wannan mataki jarin da ake buƙata kwata-kwata bai wuce 40,000 zuwa 50,000 ba, wanda zai mutum komai da komai, ya samar mishi da website ɗin da zai amfani da shi da kuma jarin da zai ɗaura. Sannan kuma a gefe guda akwai masu amfani da application wanda mutum na so a ɗaura mai application, shi ma bai wuce 35,000 ba, ana samun masu yin shi cikin sauƙi, wanda ga mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Bayan wannan akwai na gaban su, wato waɗanda suke manyan websites waɗanda suke sayan kaya daga kamfani kai tsaye. Waɗannan na tsakiyan suna tatsan data ne daga ƙarƙashin su waɗanda suke ba su a farashin sari. Wannan mataki shi ma ana iya samun shi, wanda jarin shi na da yawan gaske, amma dai shi ma yana yiwuwa. A shawarce mutum zai iya fara da matakin farko, idan ya samu customers da yawa ya zamanto ya yi ƙarfi, sai ya haura mataki na gaba domin samun sauƙin al'amura. Kowa da irin farin jinin da yake da shi da irin mutanen da yake da shi da kuma customers ɗin da yake da shi. Wani zai iya shekara na fama, a satin da wani ya shiga ya kamo shi yawan customers saboda yawan al'umman da Allah ya azurta shi da shi. Kasuwancin data kasuwa ce mai albarka sosai, kasuwa ce wanda kullum gaba take, saboda a kullum masu amfani da datan ƙaruwa suke, gaba suke ba baya suke ba. Ga mai buƙatan kasuwanci irin wannan na matakin farko, za ka iya ziyartar ksmartdata.com ka yi rijista. Farashin su yana da kyau, sannan suna da good customer service, akwai auto refund, akwai komai, ta yadda ba wani matsala da zaka riƙa samu da kwastomominka. Sannan na biyu, ga masu niyan haurawa, wato mallakan su ma website nasu na kansu, za su iya mana magana, muna samar da website da kuma application ga masu buƙata. Ni ne naku AU Minister, mun gode.